Ake shari'a.
Malam Mamman.
Allah ya gafarta malam.
Ga na manga da garu da sai ka bi gara ka da su.
Allah ya gafarta malam. Karar su nake akan sun hana ni sakar da rogo na, Allah ya gafarta malam. Kullum a zo a haƙi, kullum a zo a haƙi. Har ran nan dai na je gun liman, na je ne karar na ga masa, na ce abin da ake ma, Allah ya gafarta malam. Ni da na dan abin nan ma na ce ko alƙur'ani za a gewa, sai ce kai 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 bari ba a je a gewa gonar rogo ba. Allah ya gafarta malam.
Na'am.
Tun jiya da magariba na so kullu.
Na'am.
Kuma Allah bai nufa ba sai yanzu.
Masha Allah.
Amma abin da yake tafi da ni.
Na'am.
Zuwa ne gurinka.
Na'am.
Muguwar sata ake mu a gonar rogo na.
Na'am. Na'am.
Na zo ni dai yanzu malam ka je a gewaye alƙur'ani a gonan nan. Duk mai mun satan nan ni.
Inna lillahi.
Ni ba shi da wani amfani a gona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ga a taimake ni.
Me aka yi? Me aka satan ma?
Rogo kuɗin sai haka ni ban fara haƙarsa ba, amma ni an fara haƙan mun.
Ai wannan ina ganin malam Mamman ai kai wa kanka hukunci. Ba a roƙan Allah, Allah ya bayyana wannan barawo da isata sai ka gan shi a fili da aka yi shi ba. Eh? Ni ina ganin in baka zaɓi saboda akwai wata ɗan dabara da muke yi wadda idan irin wannan an samu a gona ana yin sata, akwai ɗan dodo irin ɗan dodon gonan nan da ake yi, ka samu ƴar malafa da ɗan tsumma ka rataya kamar mutum mutumi. Ka san shi ko?
Haka Allah gafarta malam.
Ka san shi ko? Ɗan mutum mutumi ɗin wanda ake yi a cikin rogo. To ka yi shi, insha Allah idan Ba za su shiga ba.
Dodon gona kenan.
Wannan haka ne Allah ya gafarta malam.
Kuma in sun je ma tsoro za su ji su dawo da baya.
Wannan haka yake.
Ina ganin ka jarraba wannan ka gani.
Haka ne, Allah ya gafarta malam.
Abin da za a yi kada kashe su. Kuma mu za mu roƙi Allah, Allah ya bayyana shi.
Ai da zan hukunci da kaina ai ba zan zo ba. Ai abin da ka faɗa min Allah da shi ne gaskiya.
Alhamdulillah, ƙwarai abin da ya kamata za a Tun da kuma za mu roƙi Allah,
ai haka ne.
Shi za a yi wannan.
bayyana Allah ya bayyana shi. Wanda yake satan nan Allah mun roƙe ka, Allah ka bayyana shi.
Ai shi za a yi.
Insha Allah za mu roƙi Allah kafin ka dawo, insha Allah Allah zai bayyana.
Tun da an yi abin nan mun gani da idonmu, abin nan ya bayyana. Sai ba
Maimakon a jarraba a gani.
Jarraba wannan insha Allah.
Malam Mamman.
Insha Allah.
To na barka lafiya.
To madalla, to madalla, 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 alhamdulillah, madalla, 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 alhamdulillah.
Ai shi sa mu Allah ya sa mu da kun nuna mana karmi wani Da abin da za mu yi kan
abin da ya kamata a yi kenan. Ai kisan kai ba shi da daɗi. Ai kisan kai ba shi da daɗi malam. Ai kisan kai ba shi da daɗi.
Za a gani a fili.
Insha Allah Allah zai bayyana shi.
Mu har abada.
Insha Allah Allah zai bayyana shi. Insha Allah.
Kan zai zo fili.
Ai aka roƙi Allah.
Insha Allah.
A ran mu ai abin.
A insha Allah. A ƙwarai kuwa.
Dan kisan nan ba
Kwarai kuwa. Ai kisan kai ba da daɗi. Ai abin da duk ka roƙi Allah da aje a gewa Qur'ani ya mutu.
Wanda Kamar yadda aka yi wa mutumin
Me amfanin sa? Gara kai wa kanka hukunci kenan fa.
Yanzu malam wannan ba zuwa
Hukunci kai wa kanka. Ba Allah ne kuma ba. In ka kashe kan kashe mutum.
Kana nan sai zo ce shi ya abin da
Ka roƙi Allah, Allah ya bayyana shi. Shikenan.
Garuje! Garuje!
Na'am. Hajiya shi ne ke ina fitowa.
Ina na manga?
Yana bayan gida.
Na manga!
Na manga! Na manga! Sai ka bari ni rana ko? Ke halin yanzu yana kicin. Wajen cin dumami. Yanzu yana.
Kai daga ina kake?
Ba na ga ba ga abin da zai ba. Allah ya gode halin ka wannan. Kai dai ba za ka yi hankali ba.
To me nake?
Karfe na yanzu. Eh? Karfe na yanzu. Komai sai ya bari sai rana.
Aiki nake baka fito da koren ba.
To ba su na je nema ba, shi ya saka su ba.
Neman ko neman sai ya je da rana.
To ni ba na son musu, ba na son ku tsaya ku nemi mu surutu a. Ku kama hanya ku tafi ku je ku saro rogon. Kun san ba da wuri kuka je ba za ku same su.
Abin da na gaya masa kenan shi wai komai sai.
To wannan da ka yabo kuma na me?
Alhaji ne ya sa mu noma a ƙofar gida. Ya ce to ka gani.
To noman za a yi ko rogon za a ɗauko?
To a mu yanzu abin da mun fita waje sai mu samu yaran na ɗan tala sai mu ce yi mana noma sai mu tafi ko kuwa.
To kuɗin da ya dama ina gurin kuma ina lissafi fa.
Na sani.
Ina lissafi.
Ka ji hajiya ta ce tana lissafi.
Ehe.
A kanka lissafi yake. Lissafi yana kai na ne gurin ka kuɗi suke ba?
Ina lissafi.
Lissafi yana kai na?
Ni dai ina lissafi. Ku je ku samu.
Lissafi yana kanmu.
A gurin
In aka siyar akwai ran da zan zauna a yi balance.
To za ka zo mu tafi ko kuwa labari za ka sa gani. Kai ko ka ga an kai mu hauka a gona wallahi ba shi ne shi ne.
Karin ka zame guda ɗaya ragowar nawa ne hajiya.
Allah mai iko.
Garuje.
Na'am. Wallahi ba mu ganka ba Alhaji.
Yanzu Alhaji ya dawo.
Sanda zuwa.
A ɗauko kujerar ko tabarmar?
A'a, ba shiga gida zai kai wani irin hauka.
Ina za ku ne?
Wai ɗaukan rogo za mu je, shawarar rogo.
Shawarar rogo ka je kike ya yi sari ba.
Da fatanya.
A to ai wai jiya an ce wai bayan gida ya ciyawa ruwan nan da aka yi. Ta ce mu je mu yi hanya ruwan da yake cikin gida ya dinga samu yana fita. To shine nace to mu yi maza mu yi wannan sai mu zarce wajen ɗaukan rogo. Dalilin ɗauko wannan kenan.
Ni abun
Koren guda biyu ne.
Koren guda biyu ne na asa ƙarami na babu.
Ɗaya.
Kai, gari. Da ni kake zancen nan fa nan kake nuna kuma na ga nan kuke yi.
Eh, da muka yi nan ɗin dama ƙoren za mu ajiye sai mu dawo mu ci gaba da aiki.
Oh, to ai haka zaka ce da ni.
Ai ka san.
Mu fara ajiye koren ba.
Mu ajiye ƙoren sai mu dawo mu yi aikin.
To ai haka zaka gaya mani.
Ta ce kan mu daɗe. Yanzu masu rogo yanzu sun fito. Ku yi maza ku je don ba ku yi haka ba ka mu je sai rogon ya shiga hannun sari. Sai dai a tsaya da tsada kenan.
Ka raba abin da ce nake wanda nake kawo nan ne. Ya biyo ni daga baya.
To.
To abin da nake so da ku, kar ku daɗe, ni ma da aikin da za ku yi.
To. To.
Gama na san halin ka kai.
A'a, yanzu dai ka ba mu naka da za mu yi sai mu zarce mu yi mu sai mu tafi, ko kuma mu raba kafa, shi ya fara tafiya kuma masu rogo, ni in tsaya maka aikin, ko kuma shi ya je maka aikin, ni ya so ni tafi gun masu rogo, duk ɗaya ne.
Ni gaba ɗaya ba.
Ya dai fi haka ko kai waye.
Ka gore.
Goro Alhaji ya faɗi? In ci mana.
Naka ne ko nawa ne?
Me ce ka ci ba?
Kai kace.
Dawo da su abinda duk shiga bakin ka dawo da su.
Kai kace in ci ai.
10. Ba za ka yi.
Kai wa wannan mai shinkafan nan ko kuɗi.
To, Malam Ilu.
Alhaji dama na gaya hajiya fukan abu fito akwai ragowar kari ɗaya na ɗumame a tukunya na wani.
Alhaji ne zai ajiye ma.
Mun ni zan ajiye ma.
Kannan hajiya sun zo ba za a basu ba. Ni na ga maka can da duk za mu fita wani abu inda abinci ma za ka ci. In ba za ka ci ba za ka dakatar da shi ba. Sai da baka zai yi ka sai kunu. Zo mu da Allah.
Wallahi ni kuma yau ba zan sha kunu wallahi dai kana sake yin ɗumama.
Kar Allah ya sa ka sha. Ka sha ruwa ba ka ci ba.
Mata kwaɗe take kenan ta kama ɗaki ta kulle ta tafiyar ta. Abinci na ciki kuma.
Kai, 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 me haka? Me haka?
Abinci na ciki ta kama ɗaki ta kulle.
Sai ka karya? Ka karya? Ta bulle kuma sai ka karya saboda abinci? Hauka, hauka, naka kai ya zama na gaske.
Ba ta da hankali.
Ita ce ba ta da hankalin? Ka ɗauko taɓarya za ka karya mata ɗaki don ta rufe? Ina ta tafi? Kai, ita, ina ta tafi?
Wai barka kai haihuwa ta tafi ta kama ɗaki ta kulle da abinci na ciki.
Ba ka haƙura ta dawo?
Ta ci na ta ita ta na tuko kuma ya je gidan barka.
Kuma sai ka karya mata ɗaki?
Ta sha kunu a can.
Na ce sai ka babbake mata ɗaki kuma?
Ba dangin iya ba na ga maka gaskiya ni abin da nake ga maka gaskiya nake in kai magana zai kace ni mahaukaci ne.
Kaya da na baka zan tafi da su gona ina suke? Ko ka an kulle kana suna cikin kulle? Kaya da na baka zan tafi da su gona.
Kayan barka ne kun ta ɗauka.
Taguwa da wando da malafa da nake zan ni gona da su aiki. Ina suke?
Mace.
Kai taguwa, wando, malafa ina suke?
Ɗan jinjiri. Jinjiri aka haifa namiji ya zan ci abinci kuma.
Ba kai aiki akan kayan noma ba sai akan cin abinci. Abinci. Kai abinci, abinci.
Da dawo.
Abinci nace. Ka je ka ɗauko min, ka je ka ɗauko min kayan nan tafi gona.
Wace ran za ta dawo. Tun wata ba ta minti 3 ina an gani barka lafiya lafiya shi an gama.
Zo ka ɗauko min. To zo ka je ka ɗauko min abinci.
Ta kama surutu kenan.
Kai aure kai kake yi ko ni nake aurenta? Ni nake aurenta ko kai kake aurenta?
Aure.
Aure eh.
Da kaka ne yayi kaka kuma ta kusan zuwa.
Ka je ka ɗauko kayan tafi gona.
Shi ma akan aure bai saura kowa ba, yadda nake ƙara ka wajen alƙali.
To.
Ya ɗauki alƙawarin cewa da haka za a yi mun aure, in bai mun ba ko wurin liman ko wurin mai unguwa zan kai shi ma ƙara.
To eh, ka kai, ka kai.
Don wannan ba ta wuce ba.
Ka kai ko ka ɗaukai ko ka ɗau taɓarya ga ta nan ka buge ni. Ɗau taɓarya ka make ni. Ban ma aure ba. Kana hakan zan ma aure?
Wanda masu so na masu ƙaunata sun yi ƙoƙari su yi min aure sai ka hana.
Sai hankali ka ga kiyama bayan kunnen ma da baka da shi sai ka yi hankali. Kunne kunne da Allah bai baka ba. To hankali sai ka yi zan ma aure.
Sai na mutu kenan san.
Eh, sai oho, sai ka mutu za ka yi hankali? Hankali, hankali.
Aure ba za a yi mun ba sai na mutu, kuma sai a ce ba da hankali, sai ni kai yaro ne ba ka da hankali, ba ka iya riƙe mata ba kullum, amma aiki kullum ko wani aka ne.
A'a, a'a. Hankali, hankali, hankali har yanzu ba kai ba. Ka yi hankali za ka babbake mata ƙofa. Akwai hankali a nan? Babu. Haka har yanzu haka.
Kafin ta ba sai ya gyara ba.
Kafinta gidan ku je ka ɗauko mun kana ta gona. Ka je mana ka ɗauko mun.
To je ka tafi kai kaɗai.
Ba za ni ba man ba da kai za ni ba. Aikin wofi. Haka kawai malam da har ba da shago ba haukan naka ba na kurma ne kawai ba. To ci aka da kai kurma ba shi da hankali. Ka san ka balle ƙofa kan abinci amma baka san ka ɗauka mu tafi gona ba, kamata ma in tada kai da kayan a gona. Ita kuma da ai maganin ta ma kurma. Tafiya ba kama hannu yaro an hana kuma bata. Kai gaskiya wata rana da kana da ita kaga ta tafi abincin rana yanzu ya za a yi?
Ba ta da hankali, ko ta kuru.
Ba ta da hankali.
Yanzu in je gidan sun ga ta zaman ta daga gidan barka ta zaman ta da aka yi saki ka sake ta ko da kaka sai ka fara yi min tukun ka cika alƙawari.
A a yo kar kai mun kai raba maka. Kai to ai kai raba makaho da gora.
Kauniya.
Kai mun kenan ka bari tukuna.
Ba makauniya ba, sun sauko mata sun sauko suna arha yanzu.
A'a a duk kan ka bari sai na yi sai na samu wata sannan sai ka je gidansu ka faɗa mata.
Sai mata lalata. Sai ka dawo. Ni dai ba zan je ba dai ban samu abinci ba kuma bai kamata ba gida ba kuwa ba saboda Allah.
Eh to ka zauna, ka zauna nan.
Ina na zaune ai.
Eh, kar ka tafi ko ina fa.
Ina na a zaune.
Wannan ko wani zai shigo kana nan kusa da kai.
Inda ke shi. Sai ka
Amma sai ɓarawo fa, ɓarawo, ɓarawo.
kayan gida na
Kike shi a ɓarawo nace ba kari mun ba kari mun barariya wannan. Shi kenan ka zauna kawai. Ka ji ko? Ka zauna.
Duk wanda ya zo baka ne ta baka.
Ka zauna mana nace.
Duk wanda ya zo baka ne ta bata nan.
Gona ni na tafi gona.
Mai gida ba nan, uwar gida ba ta nan.
Ni eh
To a da lafiya. Mai gida ba nan, uwar gida ba ta nan.
Allah sauke.
Ɗaki sai na fasa shi duk yadda za a yi. Ko in je gidan barkan ce kurin ya sake saki uku.
Wannan harka ma nan har yau gunnan sun fit yake amma ga shi yanzu ya zama wannan sara-sara haka dan shakiyanci. Ba komai.
Kaga in dai mutum ya ce cikenci zai yi, Allah da mu kuma sai Allah ya ba mu basira yadda za mu yi maganin sa. Daidai ba dai a kusa ba dai a daidai in mutum ya je dai. A ya rabbi in dai mutum mara gaskiya ne ya yi ɗan haka haka. Allah ya kama musu. Yawwa, a yi dai mu gani kada a fasa. Mu ba za mu fasa neman abinci ba. Mu kuma kada su fasa. Mu kuma yawwa. Kaga shi kenan yanzu. Ya ce yanzu dai a ce ai malamin nan bai tashi ba har yanzu. Za su ce sai mutum ya sha jinin jikinsa ya koma.
Allah ka ɗaga kafa. Kai har abada tun da duk ko me ya ce ko a cikin gida a jeji ma haka za ka yi mutane.
Amma dai gaba ta fa da ta kama ba faɗa ba ce fa.
To kaga ina zuwa kaga rogon da ka ɗiba jiya ka kasa ɗiba. Ka zuwa na shiga a daina zuba ka kwashe wayannan rogon. Kwashe wayannan rogon. Ba a abuna ka shigo gonar mutane ka tsaya kana wasa sai a kama ka. Yanzu ka gyara mutane ka yi wa mutane tafalili.
Ana fa yi min faɗa fa yana yawa fa.
To na yi kuma na ga maka kada ka sare gindin da bai nuna ba. Ka buɗe idanunka wanda ka ga na sare shi irinsa za ka sare. Ya don gidan
Ba cewa kai wanda kansa na ya fara murmushewa ba shine ya nuna.
yawwa yanzu jiya inda ka duka taɓa nan banza ka sare wannan kayar ka sare wannan haka ake yi. Shashashan banza shashashan wofi.
Mun samu wani ya zo.
Mu soma daga can waje masu yawan can ga nan za mu duba.
Kai! Dawo da baya.
Waye?
Mai gonar yana nan. Gashi can da malafa. O dariya ma na baka?
Jaki, za ka gani yaro man kaza da Allah ka zo ka gani. An anwa. Ko tun da ka ga dariya da mai gonar ne da bai magana ba.
To.
Zo mu je. Zo ya nuna maka cewa yaro man kaza baka san komai ba. Zo dan gaba. Dan gaba. Jari baya, jari baya. Wannan shi ake kira dodon gona. Eh, a'a, kai haka tukun.
Ka ce, to dan me zai mun barazana?
Ba waro doke na yau da ka gan shi ba a ce kai ba ga mai gona tsaye ba. To wannan ba mu mutane ake wa ba.
To.
Dabbobi wato biri, irin su biri su kurege su ake wa wannan. Musamman ma biri.
Eh.
Kaga biri da su ne suka zo da sun ga wannan sai su fita a guje, sai su fice daga cikin gonar.
Ya ni ma saura ka dan zama gurin, dan kana son fita guje.
Yanzu ba da yanzu ba da na bi su saka sai mu fita a guje. To yanzu kaga mai wannan ya asara hula da taguwa.
Allah ba.
Wallahi Allah kuwa.
Ai kar mutum ya je samu laifi.
Da wannan
Ya.
ya yi asara hula da taguwa.
Takan mai.
Rike riƙe riƙe riƙe.
Wallahi takan mai. Ka ga ina.
Ba wato mu riba ma biyu ce.
Eh. Mu kwashi rogo.
Eh, mu ɗauki riga.
Kai, amma ba ka san wato. Jiyan nan an so a bar wannan.
Allah ka gani malafa tana da amfani.
Biya da bai haka wala.
Sai na zama kamar Kurfi.
Shi ne ai.
Eh.
Kai wanda idan kai haka din dodon gwai.
Wallahi ne sai zama dodon
Amma dai wallahi an so a yi tsiyar.
Kai zan maganin ruwa.
Allah ba.
Ko a bar masa ita. Ya dai sade ya san an sani.
Ɗora mar kayansa. Ɗora masa kayansa. Ya yi asara. To,
To Allah sa gobe mu zo mu sake ganin malum malum.
mu tuza.
Da hulan nan ya mai tsadan nan ya sananta.
Fatima?
A'a.
Zanna Bukar?
Zanna Bukar. Allah ya sa.
Yanzu sai mu shiga tuga kawai.
Eh, ba gaba gadi. Ka ci gaba da cirar rogo yadda ka ga dama ji.
To.
Ko ya kama inda ka ga dama za ka yi.
Ta wani ɓangaren ma muka tuga ne?
Eh, akwai wanda muka tuga jiya, zo mu je.
Kana cewa jiya na bar waye ka da wancan?
Eh?
Ka ce jiya waye ka da wancan?
Ka ne duk wanda ka ɗiba ka dinga kwashewa. In baka gama kwasa ba ka gaya mu. Can loda nawa haka ake. To ka ba da cikin gonan ya zo sai ya ɗiba, ka gama masa aikin banza kenan. Ko kuwa?
Eh? A ka je ka kari wani kawai.
A. Yawwa.
Kai! Hajiya yau tana shirin ganin rogo a radu.
Na ce ka to da wuka. Ka ga irin tsaye kenan ko?
Eh?
Na ce da ka to da wuka.
A ba wuka ka ba wani wanda ya magana wuka.
Kaga ka nausa kai can wajen gaba. Ka bani nan ne. Don cire wayan nan gaba ɗaya.
Nan ba maka wandan.
Idan kwariya ka ta shiga daga can kai mun magana.
To.
Ah, wannan goro, rogo, rogo. Na ce goro. Ah! Na manga. Ko mu dabi iri.
Ina ruwanka da wani iri, za a dafa iri ne?
A shuka.
Ba wani abin da yake ta shuka mu muna ɗiba.
Muna iya sayarwa fa haka.
Ah.
Eh?
Ka shuka mu muna ɗiba.
Amma wannan gindin ma guda ɗaya ma zai ƙwarya guda.
Kai, na ruje.
Na'am.
Ga wani faƙato nan na kasa tuje.
Sa ƙwarya kawai.
Ga ruje.
Yai!
Taimaka ka gudunmawa nan.
To. Amma kai hauka bushiya guda za ka sake.
Eh?
Wannan bushiya guda.
Ya ka gan an daddako ta an huta kenan kawai.
Wato rogo huta. Ba ka iya kautu. Taron rogo kaka sare mun ido.
Shi ne ai.
To kama.
Eh?
Yaya. Sai ka ihu.
Ina zuwa, ina zuwa. Ka ce.
Eh? To. Da garan wannan wallahi wannan doya. Inna lillahi wa inna. Ta bari in kirari. Kai ko mai gono
Kai mana wannan danyen kai.
Yadda ake a wajen kamun kifi, idan ka kama babban kifi sai kai ihu.
Ka san wani abu?
Kai kirari.
Ka san wani abu?
Sai dai kai hauka sai zama itace.
Kana ji ba?
Kama wannan. Bannan ƙwarya ta zan siya.
A doka ce a gware ka zaka zuba.
To ai raba za mu yi mun je gida da Allah ka kasara mu.
Amma hajiya
Ji wani.
To kama wannan. To. Yaga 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 yaga. Daga wata doya.
An kuma samu wata?
Ini.
Inna lillahi. Yau hajiya ba sa mun da hajiya za ta mana ba. Sa ƙwaryarka, sa ƙwaryarka.
Wannan rogo ne ko?
Rogo ne, da doya ce. Doya ce wannan ta. Ai ƙashin rogo. Yanzu ka datse wancan. Yau, jeka, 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 jeka. Ai da sa ƙwarya. Ka samu za mu yi? Ba za mu kai wayannan gida. Dan aka riƙa mu a nan ba za mu iya tafiya da shi ba.
Kai.
Ai sa mun tashi sa bari in ga mu. To ai mun yi canjin ƙwarya fa. Tawa babba, tawa babba kai ta karama. To mu tafi.
Amma ka san mun taɓa abin da irin ne mu. Allah.
Gwauro ya kosa ya maciya da koya ba ya tare. Ya haƙu na ɗan yanke dan ba wata daga lafiya da su tana gama mata faɗa. Saulawa. Baya zuwa gona tun da safe ya san da biyar magajiya.
Waɗannan ma kuma a bari man ya ƙosa. Wato shikiyancin kuma ina nan kenan ashe. Me abinci ranar banda rashin imani. Allah ya sauke. A'a. To mutanen da suke so sun zama ne. Shikenan daina noma? In daina noman kenan wato. Haka ne. Ta wani Waka ya ce wa na ga shedanin mutane Iblis bai fi su kangara ba. Hakika waɗannan Allah ne kawai maganin su. Ba komai. Up, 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 up. To. Sun tura ta dodon gona? Kaga shaidanu sun mun asara taguwa da wando. Wancan kuma rogo da aka ciro. Reshen rogon nan ne da nake takama da shi har nake neman Allah ya kawo amfanin gwajin kayan amfanin gona da shi nake niyyar in fita taro bana in samu Allah ya taimaka min in samu lambawa. Ban niyya riya ne sai za a yi gayya zan haƙa rogon nan. Kaga wannan da aka ciro shi rassan sa ne. In ko sun haƙa rogon nan ne sun gama gurgunta durkusar da ni. Sun durkusar da ni. Wato wannan sa ce shashasha bai yi komai ba. Wato an kaka kenan kai wannan yawa da biri. Allah ya isa. Rogo da aka ciro. Reshen rogon nan ne da nake takama da shi har nake neman Allah ya kawo amfanin gwajin kayan amfanin gona da shi nake niyyar in fita taro bana in samu Allah ya taimaka min in samu lambawa. Ban niyya riya ne sai za a yi gayya zan haƙa rogon nan. Kaga wannan da aka ciro shi rassan sa ne. In ko sun haƙa rogon nan ne sun gama gurgunta durkusar da ni. Sun durkusar da ni. Wato wannan sa ce shashasha bai yi komai ba. Wato an kaka kenan kai wannan yawa da biri. Allah ya isa. Ba komai. Babu komai. Ba komai. Yanzu wannan zuwa zan ga malam abin nan abu dai barna gaba kuma tai. Gaba tai. Da dai da na so a kewaye alkur'ani na abu shingen nan duk a kewaya. Ko dai tuka cikin mutum mu gatsiya ya sintin ko kuma ya mutu in an kewaya. Kaji ina kallon tsallaka shingen rogo ya masa wuya. Ba komai. Zan koma shaida wa malam in ce abu sai gaba yi. Kuma sun gurgunta ni rogon da nake takama da shi in fita kunya. An suna kuma in samo suna. In tabbata ba manomin ƙarya ne ni ba, kada a ce da baka nake noman. Rogon nan na so jama'a ta ganshi, hukuma ta ganshi wajen gwajin amfanin gona.
Ya warke.
Wallahi ya warke.
Ya warke ai. Ya warke.
Ka ji ciwo.
Ya kware Ya warke wallahi likita.
Amma abun ya
Ya warke.
Allah sauƙi.
Duba. Ya warke.
Kwarai ya kame.
Ya kware ko alhamdulillah. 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 Amin amin. Amin amin.
Ya kuma batun
To ka je gonan ne?
Na ji ƙwarai.
To ya ka fahimta gonan ne?
A alhamdulillah ai komai yayi ƙwarai komai Ta yi kyau yadda ake so.
Gona ta yi kyau ko?
Yadda ake so.
Sun riƙe amana sosai.
Kuma a ƙwarai wallahi an sa masa amana ƙwarai da gaske.
Alhamdulillah.
Kuma sun yi ƙoƙari wallahi.
Alhamdulillah.
Yadda duk ake buƙata.
Alhamdulillah.
Sun yi yadda ake buƙata.
Alhamdulillah.
Duk gonakin nan duk inda aka ba da wannan aiki na je na gani da ido na kuma sun yi yadda ake buƙata babu wani abu.
Alhamdulillah.
Ko kai gaje da kanka iya abin da za ka yi.
Alhamdulillah.
Wallahi sun riƙe amana mutane.
Alhamdulillah.
Kwarai wallahi. Kwarai ba wani.
Ai abin da dama nake son tambaye ka kenan.
Kwarai abu ƙwarai
Tunda abin da sun riƙe amana ai alhamdulillah. Malama
Allah ya gafarta mana.
Inda zuwa.
Allah ya gafarta mana.
Alhamdulillah.
Allah ya gafarta mana.
Malama na gajiya lafiya lafiya kalau lafiya lafiya kalau lafiya kalau madalla madalla
Lafiya lafiya. Inda zuwa.
Hayya ya gona malaman.
Allah ya gafarta malam. Alhamdulillah. Amma magana satan nan sai abin da ya karu.
Har yanzu ba a sami.
Kullum sai na ga sabon tono. Kullum na zo sai na ga sabon tono. Ko sammako suke su riga ni zuwa ne? Ko yaya ake?
Haka za ka yi.
Allah ya gafarta malam.
In sun san wata ai ba su san wata ba.
Allah ya gafarta malam.
Ka je in sun san wata in sun san wata ba su san wata ba.
To Allah ya taimake mu.
Ka je.
Madalla Allah ya taimaka.
Kullum shikenan.
Allah ya taimaka.
Shikenan ba komai.
Allah ya taimaka. To Allah ya gafarta malam. Ni zan koma.
To Madalla.
Madalla. Zan koma.
Allah ya bayyana su.
Amin Lafiya.
Allah ya bayyana su. Allah ya bayyana su.
Na gode. Madalla.
Allah ya bayyana su. Allah ya bayyana su.
Madalla.
Allah Wanda duk ga yi kamar wannan kuma ta mai satin na karatu.
Na'am. Kamar me fa? Eh. Na'am.
Tunda abin ya zo kusa.
Na'am.
Za mu taro na almajiran mu.
Eh, gara taro.
Ni fa abin da nake tsoro, kin san garuje fa da shi da na manga in sun haɗu. Kamar fa za nake tatta da muke mu.
A to ai sai da nace me za su yi da shi da.
Kuma kin san gun da suke ɗauko rogon nan haɗuwa fa ake. Kar a yi faɗa a jiwa wani ciwo a duka cewa sun tafi dama tun da aka basu suna tafiya da makami.
To
An san ba za su ayaka lafiya ba.
Ko da dai ba hankali gare su ba dama ya za a ce in dai za a saro rogo kuma a tafi da fatanya.
A duba dai haka. Duk dai haka magana nata ni dai akan gaskiya ta nake, duk abin da na yi wa mutum akan gaskiya ta nake. Shi ma wancan din da akan ce an jawo mutum ya san akan dukiyarka zalunta kai ce. Amma kuma an haƙuri sai a rage din, na yarda da wa'azin malam da yi min ya ce a takaita. Amma yanzu duk da haka ita kuma dabara mutane kakanninmu suka ce jaka ce kowa da tasa. Kaji in mutum ya san wata bai san wata ba. Mu duba dai mu gani. Suna inda dai iyakacin ƙoƙarin ne son kayanka. Waɗansu kan duba. Nan da dama nan suka saba an sun ɓullo nan ko sun ɓullo nan, nan za su gani. Sai kowa in ne haka. To haka. Yanzu dan duk yadda aka yi yanzu ne daidai faɗo wasu.
Wallahi halinka wani lokaci halinka fa kullum kana bata mana.
To
A duk sanda za mu zo inda aiki za mu yi sai kai wani salo daban.
To da na
Kaga ina zuwa ba fi ni da ɗaukar rogo ba. Mu yi sauri mu yi aiki mu fita daga gonar nan, ka san Alhaji ya yi mana aiki. In ba mu je da wuri ba na gaya maka fa.
Ka fita daga hanya Alhaji in dai a yau ne.
Fita ga hanya.
Muna gindin hajiya.
To shi kenan.
Ali Alhaji.
Abin da nake so ya kamata ku gaisa da abokinka tukun.
Yau baka sani ba. Yau wani bugi bagiro.
A ina kuma?
To baka ka san dan adam da ƙoƙari.
Haka fa.
Nan wani rama rama ma aka saka. Yau kuma wani namijin ƙoƙari.
Ba ƙara ba girma ba.
Banda tsiya. Ai ni da dangona da dangona ne.
A ko ina yake ba?
Ko ina da dangona.
Hada rigar.
Rike min nan.
Eh? Rike min. Me za ka yi? Allah mu je mu ɗauki rogo tukuna mu gama abin da ake.
Daune.
Me za ka yi?
Ran nan da rogo da me muka fita?
Da rogo da taguwa da
Daren nan da ka ce. Yawwa. Allah ya ga gaban an kakatawa.
A gaba.
Mana muke bakin mutane wani ƙara girma shi kinkin haka.
Kawo kuma rogo ya rara sai mu na da. Ina can ina gabar.
Ka gane? Ina masu irin wannan dabara za su gane. Duk dodon gona dodon gona ne.
Haka ne.
Wani ƙara masa faɗi da wani ƙara masa tsawo duk ba zai kai kowa ko ina ba.
Haka ne.
Amma wannan ya sunanta gaban wa take? Gaban hankaka ko? Ta gama yawo. Ko dai ta hau wuya na ko kuma sarkin dillalai.
Ban ce ka ninke ba, ka to mun da ya ta
Ba maganar ninkiya, ba maganar ninkiya. Kai dai sa ido kawai.
Allah ya kama ka, na kama ka. Allah ya kama ka, na kama ka.
Wa ka
Allah ya kama ka, na kama ka.
Kama ni.
Banza barawon rogo.
Garu je dodon gona.
Banza barawon rogo. A kama ɗauki.
Dodon gona.
Allah ya kama ka, na kama ka. Ni ba dodon gona ba ne, malamin mu ne. Malamin mu ne.
Na gaske.
Allah ya kama ka, na kama ka.
Na gida.
Allah ya kama ka, na kama ka.
Kai kawo mun magirbi, garan sassare maka kai a huta nan. Allah ya kama ka, na kama ka. Duk dodon gona dodon gona ne. Wannan malamin mu ne, ba dodon kowa ba ne. Ai sai na ga ƙarshen kai a nan gurin. Sai na farfasa maka makai da magirbi.
To ba ya bari garu da
An ki a bari, barawon banza, ɓarayin banza, ɓarayin rogo. Kurmi.
Yaya?
Ka ga ɓarayin rogo na da nake yi? Ka ga su duk da wanda na sai kai?
To cika shi.
Sau nawa ne dodon gona suka turje?
Wannan
To yau Allah ya kama shi.
Ce ya tasa ni.
Na shi ka wannan kuni.
Ai ina hannuna.
Ya ina hannunka?
Ina hannuna.
A ce ya ɗaga ni.
Rabu da shi, cika
Duk fa rogo na da aka halaka ina hannunka.
Din na san magana.
Don rogo na da aka halaka fa ina hannunka.
Sau nawa kana zuwa kana ga malam?
A ce ya tasa ni.
Cika shi. Allah ya kama ku.
Na yadda dodon gona dodon gona ne.
Cika shi, ina hannuna.
To yau wannan malamin man ne, ba dodon kowa ba ne, dodon ka ne.
Su nawa ne?
Ne eh?
Su nawa ne?
Ayo ne na kama ɗaya, sauran sun gudu.
Kai ma ka ce rogo ka zo.
Amma na shaida ɗayan. Dan na ji ƙarajinsa, dan uwansa ne.
Dan uwansa.
Eh, kuma ban sani ba da saura ba saura ban sani ba, amma na ji dan uwansa yayi.
Dan ka riga mu sai ka zo kai wani ɓadda bai.
Mu je, mu je.
Mu je, na yi, mu je.
Mu je, mu je.
Yau dodon ba dodon gona ba ne yau.
Tura na hankali.
Dan mare ka. Kai, ba dan kunya ko da ka sha wuya.
Gare shi.
Har baki ka samu za ka magana.
Cika shi.
Ka bar shi zanzan ba dole ka bar shi ma hukuncin gona. A wai gwada hukuncin gona.
Ai kuma kai kanka.
Ai maka hukuncin gona ko kuwa?
Eh?
In tan ruba da gemun nan naka na satar rogo.
Bunan bunan.
Wannan
Wai Allah! Wai Allah! Alhaji! Haja! Mun ga wani shirin dodo. Dodo.
Lafiya?
Lafiya.
Lafiya.
Mun ga wani shirin dodo. Shirin dodo.
Allah sauwaƙe.
Mun ga wani shirin dodo a gona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Eh.
Inna
Na manga yana hannun dodo. Eh. Hajiya! Hajiya! Bari kira ta. Hajiya! Hajiya! Eh, gido. Yana hannun dodo. Dodo ya sa jininsa.
Hajiya!
Alhaji, dodon gona nan.
Hajiya!
Dodon gona nan.
Hajiya! Me yake da Allah?
Ta zo mana hajiya. Ku zauna nan. Ku zauna ku sani a tsakiya.
Sun gamu da aljanu.
Na dodon gona na mutum.
Na mutum?
Na mutum. Eh, dodon gona.
A'a, tsaya.
Eh.
Zauna hajiya.
Hajiya zauna.
Matsa can.
Eh.
Ni ba kuma. Shi ƙarya kake yin ma.
A.
Ni ce ba.
Wallahi ba ƙarya nake Ba. Wallahi ba ƙarya nake ba. A cikin gona.
Aka yi me?
Kamar ga ƙasa.
Aka yi dodo.
Aka yi dodo?
Eh.
Ai da tun da daga suna tafiya da fatanya.
Eh.
Ni ba ma wannan nake tunani ba da kai zancen ko ina taya su aiki. Ni da na gan ni abin da nake tunanin Allah sa kada su je da fatanya nan su je su tono rogon mutane.
To ba sun ki gaya mun ba, ni hankali na bai kawo haka ba.
Da hajiya ta ce mu je mu saro rogo. Ba ta ce mu siyo ba.
Sha.
Ta ce mu je mu saro.
Ban ce ku siyo ba?
Eh.
Kuɗin baya gunka, kuɗin rogon? Ko da nace ka saro rogo cewa ne ka tono rogo.
Saro. Ai na wanga ne ce sarowa aka ce. Da muka je gona muna ta aiki a cikin gona, muna cikin aiki. Sai Sai dodo ya zo.
Kuna cikin aiki a gonar?
Yanzu ina nan manga.
Yana hannu mai gona.
Ina hannun mai gona, kai ka gudu?
Barawo ba.
To ai Alhaji.
Ya kawo barawo.
Alhaji.
Ya nace ina da ina gudu ko sun tafi fuskar shari'a.
Ni ban tsaya na ga.
Aya dai.
Dan raba kafa.
Ka ga saurara.
Shi yana gefen gona.
Yanzu kai ka gudu ko? To Alhaji sai ka tashi ka kai shi police station da kanka.
Ya za a yi haka?
Barawo ne.
Tunda na tsere ya za a yi haka?
Ka tsere?
Eh?
Ka tsere ne?
Na zo gida.
To ina dan uwanka?
Ba ka tsira ba.
Ina dan uwanka?
Nace ba ka tsira ba tunda shi yana hannu ai sako shi za ya ba zo nan. Galan kai ka da kaina. Tashi mu tafi.
Tashi mana!
Ni ba hajiya.
Alhaji tsere kuma a
Ka tashi ko in koma maka wannan haka. Ba ni nan.
Ban faɗo rogo ba fa duk suna.
Ka kama hanya.
Ka ɗora rogo gidan mutuwa.
Ba mu ne ba. Kwaje ki tana can. Kore mutu suna can fa.
Irin wancan ƙaramin ne waje kawai da girma, wai dabara ta duk ta tsaya, wai kai ga dabara su kawai, wai girman dodon ya kara.
To, ai shi kenan. Ai,
Allah ya gata mana.
Na manga.
Allah ga wata mana. Kun ji karar da shi malamin yake muku ya sami kun je kun cire masa rogo. Kun shiga cikin shingen kun cire rogonsa.
Wanda ni kam ai shine ɓarawon rogo Allah ya gata mana. Ni sai da aka yi abu ne ina gida.
To ba da kai aka shiga shingen rogon ba?
Sam.
Malamin man
Ya kake nufi? Su biyu suka shiga.
Haka.
Duk wannan zance da na faɗa tare suka yi su biyu. Amma wanda ya nemi ciri gaban hankaka ta shine na manga.
Shine
Ya ga makocina ya fito ya kawo min gudunmuwa ya saboda ihun nan da ya ji na cewa na kama ka, Allah ya kama ka. Makocin nan na ba wani ba ne gashi a ɗakin shari'a Allah ya gafarta malam kurmi ne. Rogon ma da nake tutiya da shi kurmin ne malamin gona ya bashi ni ma ya san me Allah ya gafarta malam. Yace mu jarraba an gani.
Kai kurmi.
Allah ya gata mana.
Su bi ka samu a cikin shingen rogon nan ko shi mutum ɗaya ne?
Allah ya gata mana. Shi wannan shi na samu malama mai ya danne shi.
Shi ne
Eh, amma lokacin da kafin in zo na ji ihu ana gudu ana ihu.
To.
Eh, amma wannan shi na samu suna ta kokawa da shi malamin ma.
Haka ba.
Eh.
To, ya shi kenan. To na manga da kai da shi garuje. Garuje, kai kana musun cewa baka shiga ba. To amma baka shiga ba akwai zan fasa ka je ka rantse da Alƙur'ani ka san ku daga nan zuwa kwana 7 na da cikin an samu in ka rantse ka ba bisa kan gaskiya ba.
Allah ya
Saboda haka abin da zai fitar da kai shi ne zan sa ka je ka rantse, in ka rantse ko daga nan zuwa kwana 7 mu zuba ni da kai.
Allah ya
Ka shiga ko baka shiga ba?
A gefen gurin da zai
Ka shiga cikin shigensa ko baka shiga ba?
Na wuce ta ciki na je
Ka shiga ko baka shiga ba?
Allah ya gata mana.
Sun mutu da kai gudunmawa ma.
Kai.
Gudunmawa ma. An yi wa tsare da riga.
Dakata.
Kamar yadda aka yi mana aka gama ta malam wasa ne fa mutumin nan bawan Allah ne muka ga yayi da riga gaban hankaka. Ina cewa haka bai kamata a ce an bar gaban hankaka ko ruwa yana.
A kai Na ji. Kai na manga tare da shi kuka shiga ko kai kaɗai ka shiga?
Eh?
Tare da shi kuka shiga ko kai kaɗai?
Eh, tare da shi muka kai gudunmawa. Dan shi ne ma yake cewa yau wata tare dan yaso kaga ko a kan akwarin kunya sai mu ajiye masa.
To kaga
To na je garin cire wanne kawai sai na ji an riƙe ni.
Duk wannan roƙe-roƙen ku ba zai hana sami ku da wannan laifin da kun shiga cikin shingen rogonsa. Dubu ta cika an kama ku.
Allah ya
Ya kama ku da kansa kuma. Sau ɗaya kuka ko?
Sau ɗaya muka je ba sau biyu ba.
To shi kenan. Kai na manga.
Allah ya je sau biyu. Ɗaya ne.
Ga shi ke na sami ku laifin sake rogo malama na rogon malaman ma a cikin gonarsa. Rogon nan ya yi nan malaman abin da suka kiba.
Allah ya gafarta mana. Garkar rogon nan da za in gayya in ce ina cire rogon gaba ɗaya zan sai da shi nan. Ina kyautata zaton ni dai zan sai da rogo na ₦500 ko 600. To amma hakika satar da suka yi mini in an kasa biyar sun kwashe min kashi uku.
Amin wanda ce shi ke na yi.
Sun kwashe kashi uku Allah ya gafarta mana.
Na sami ku laifin kun saci rogon malamin wannan akalla ₦300. Da haka ne ku da wannan laifin saboda haka na ɗaure ko a uku da bulala 20-20 saboda sake rogon kun yi kawo su.
Allah ga wata mana tare ke alhaji sa muka da alhaji.
Kai ku shiru.
Alhaji sa muka tura alhaji wai sa ya biya kuɗi.
Bayan sun fito zan sa kawo su.
Allah ya gafarta mana.
Sai an sani ko wani abin su ko kuma shi ne gidan duk yadda za a yi sai sun biya kuɗin rogon ka.
Allah
ya tashi an yashi zan tura shi malam ya je ya ɗau mota ya ga bakin abin da aka yi na a san hakika. Kun shi rogon da aka samu.
Allah ya gafarta malam tun da shari'a ta yi musu oda. Abin da aka kuma ya wuce Allah ya mayar mun da shi. Na gode Allah ya taimaki shari'a.
Allah ya mai da alheri.
Allah ya shirye su.